Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 5. Tun da kika je gidansa, kin taɓa fita anguwa? Ko kin fara fita ne? Sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Cikin sauri Amal ta girgiza kai tana faɗin, "A'a Umma, ba inda nake zuwa. To wa ma na sani a garin?" Umma ta sake yin shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "Ke ma dai Amal da naki laifin." Amal ta zuba wa Umma ido, tana mai fargabar ba dai Umma ta amince ba. Kamar Umma ta san tunanin da yake ran Amal ta ce, "Ba wai na amince da zancen ba ne, laifinki me yasa don kawai an aiko kin yi bako daga Gusau, kawai sai ki sa mayafi ki fito, ba tare da kin faɗa wa mijinki ba." Umma, ai lokacin baya gida, idan baya nan ba akwai waya ba, da sai ki kira shi ki faɗa masa. Kuskurenki na biyu, me yasa sanda abun ya faru ba ki faɗa masa ba? Haka ne Umma, na gane kuskure na, insha Allahu zan kiyaye gaba. To, Allah ya taƙaita lamarin. Amin Umma. Yanzu dai abbanki baya gari, sai mu jira mu ga hukuncin da zai yi. To Umma, bari na je gidansu Baba Hajara da su Inna Hurera. To, a dawo lafiya, amma don Allah ki faɗa masa kafin ki tafi, kar wani abun ya zo ya ƙara faruwa. Zan biya ɗakin baƙi na faɗa masa. To, da dai ya fi. Tana gidan Inna Hurera, ƙanwar mahaifiyarta, sai ga kiran Umma a wayarta. Bayan sun gaisa ta ce, "Maza ki zo gida ana jiranki." Gani nan zuwa. Ta yi sallama da Inna ta bata kuka da daddawa. Amal ta yi ta godiya. Ba wani nisa da gidan Inna zuwa gidansu, shi yasa suka je a ƙafa, ita da 'yan rakiyar ta su Abubakar. Tana isa ko mayafinta bata ajiye ba. Baba ƙarami ya shigo yana faɗin, "Ina ja'irar take?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Baba, barka da wuni." Da ban wuni ba kya ganni? Ja'ira kawai. Wallahi Amal kin bani kunya, kin bani mamaki. Ban taɓa tsammanin zaki sauya hali farar ɗaya ba. Da aurenki kina kula mazan banza? Amal ta buɗe baki za ta yi magana ya tari hanzarinta. Kina cewa tak a gurin nan zan taka ki na ɓalla ki. Yarinyar banza kawai. Har kina da bakin magana? Umma ta ce, "Haba baban yara, ya kamata ka bata dama ta yi magana. Ba fa zai yiwu a karɓi daga ɓangare ɗaya ba. Amma aikin san ba zai mata ƙarya ba ko? Kalli waɗannan hotunan ki gani. Baya ga haka ya ce ranar da idonsa ya ganta a cikin motar wani saurayi." Firgici Amal ta ɗago tana kallon Baba Ƙarami. Wallahi Baba, Allah Amal, kika sake cewa tak sai na baki mamaki. Aikin san ba zai miki ƙarya ba. Umma ta sake faɗin, "Ina dai sake ba da shawara, ka bari ka ji ta bakinta. Ba za a bi shawarar taki ba, ba ruwanki a cikin maganar nan. Yaya Maimuna, na gano so kike ki ɗaure mata gindi, shi yasa kike ta neman kare ta. To wallahi baki isa ba, kuma ba ruwanki a cikin zancen nan." Umma ta taso cikin fushi tana faɗin, "Ba zan yi shiru ba a banza a cuci yarinya akan abin da bata aikata ba, kuma kowa ya sani ba halinta ba ne, sharri ne kawai ake so a yi mata." Naji, idan kin ce sharri ne, shi kuma rashin amincewa da take da mijinta fa, shi ma sharri ne? Umma ta zuba wa Amal ido, tana mata duba na mamaki. Wai haka ne Amal? Amal ta sunkuyar da kanta, ba tare da ta iya cewa komai ba, domin maganar ta zo mata a bazata, bata taɓa tsammanin zai faɗa a gida ba, don haka bata shirya faɗar amsar ba. Kin gani ko? Ke da kike goyon bayanta, yanzu ai kin gani, ‘yar taki ba sharri aka yi mata ba. Cikin sanyin jiki Umma ta ce, "Haba Amal, ya kike so ki bani kunya? Yaushe kika sauya hali? Gaskiya kin bani mamaki Amal, ban taɓa zaton zaki yi hakan ba. Ba ki kyauta ba Amal. Me yasa kike so ki sauya hali? Ko dai kin sauya abokai ne? Ai kuwa idan haka ne zaki gane kuskurenki, ba kuma a gidan nan ba, domin ba za ki ɓata mana sunan gida ba da zuri'armu." Faɗa sosai suka yi mata, kamar za su dake ta, kafin daga bisani su dawo yi mata nasiha. Amal, ke yarinyar kirki ce, kar ki bari ruɗun shaiɗanun abokai su sauya maki kyakkyawar tarbiyyar da muka gina ki a kai. Ki fa sani duk abun da kika yi, kyakkyawa ko akasin haka, ba ke ba har mu iyayenki da ƙannenki sai ya shafa. Misali, idan har an ga kina nuna kyakkyawar tarbiyya da kyan hali, hakan zai sa a yi sha'awar auren ƙannenki. Amma idan an ga akasin haka, ba wanda zai yi sha'awar auren 'yan uwanki. Ki kuma sani, daga sanda kika guji kiran mijinki a shimfiɗarsa, daga lokacin tsinuwar Ubangiji da na mala'iku tana tare da ke, har sai sanda kika ba wa mijinki haƙuri, ya kuma yafe maki. Me yasa kike neman saka kanki a halaka? Ku yi haƙuri, amma Umma ta katse ta ta ce, ko ma me ya faɗarsa baya da amfani, domin kin riga kin ɓata tsallenki da rawa.
Ki gaggawar neman gafarar mijinki. A ranar kam ta ji faɗa irin wanda ba a taɓa yi mata ba a rayuwarta. Baba Ƙarami ya shigo da Alhaji Kasimu har ɗakin Umma, inda aka sa Amal ta bashi haƙuri kamar yadda aka umarce ta. Ita ma Umma haƙurin ta sake bashi. Ƙuruciya ne, insha Allahu ba za ta sake ba, a dai ƙara haƙuri. Ba komai Hajiya, kuma ina ƙara baku haƙuri, dole ce ta sa ni faɗa. Kar ka damu, hakan da kai shine daidai, ai gara da ka faɗa, don ai wa tufkar hanci. Alhaji Kasimu ya ce, "Na gode sosai." Baba Ƙarami ya ce, "Ba komai, idan har ta kuskura ta sake yin wani abun wanda ba daidai ba, ka same ni ka faɗa min, zan yi mata hankali idan bata da shi." Ana yin sallar la'asar suka bar garin. Bayan Umma ta sake sa ta ɗaki, ta yi mata nasiha sosai. A motar ma kuka take sosai, zuciyarta na mata suya. Alhaji Kasimu ko kallon ta bai yi ba, ballantana ya lallashe ta. Da kukan ya ishe shi ya ce, "Malama, kin cika min kunnuwa da ihu, ki saurara mun haka nan." A zafafe ta taso tana faɗin, "An ƙi a saurara ɗin, idan ka ji haushi ka sauke ni a hanya." "To, kar dai a sauke takaicin a kaina." Ta danna masa harara tare da jan dogon tsaki. "Wallahi ka sa a ranka wannan sharrin da ka mun sai Allah ya isar mun, duk daren daɗewa sai ka ji kunya a gaban waɗanda kai mun sharri. Na tsane ka, wallahi tun da nake ban taɓa son ka ba, ba kuma zan taɓa son ka ba. Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka." Wata irin dariya yayi kafin ya ce, "Amal kenan, ai na jima da sanin hakan, ban kuma damu ba, domin ba son naki nake buƙata ba, wannan matsalar ki ce, burina dama na mallaki jikinki." A fusace ta ce, "Insha Allahu kuwa har abada mugun burinka ba zai taɓa cika ba, mugu azzalumi. Amal, ki fa daina kausasa harshenki a kaina, domin ranar da duk kika shiga hannuna ba zan maki ta daɗi ba." Harara ta sakar masa kafin ta ce, "Ai sai na gani idan ta ƙarfi zaka mun, shikenan, ki zuba ido ki gani, kuma kika mun musu na kai ƙarar ki gurin iyayenki. Ko yanzu ma ka juya ka faɗa masu idan ka ci kaɗan halak, lallai yarinyar nan wuyarki ya isa yanka, amma yau za ki gane kuskurenki." Baya ga harara ba abin da ta iya cewa. "Amal, lafiya yau na ji ki shiru?" Amal ta ɗago da ƙyar tana duban Saratu. "Maman Suhaima, na tashi da ciwon kai ne wallahi, shi yasa kika ji ni shiru." "Ayya, sannu, Allah ya sawwaƙa." "Amin, na gode. Don Allah idan Muhibba na nan, ta zo na bata kuɗin cefene ta yi girkin. Ko ba ita ce na ji muryarta ba?" "Ita ce, ni na tsayar da ita, zan fita unguwa ne, shi yasa na ce ta bar zuwa makarantar. Bar na turo maki ita." "To, na gode. Momi gani." "Yauwa Muhibba, don Allah ga kuɗi ki girki, ba na jin daɗi." Muhibba ta yi kici-kici da fuska kafin ta ce, "Gaskiya ni momi ba zan iya ba." Cikin mamaki Amal ta dube ta tana faɗin, "Saboda me?" "Kawai dai ba zan iya ba, ke ki fito ki yi mana." Amal ta mai da kai ta kwanta, ba tare da ta sake iya yin wata maganar ba. Muhibbat tana fita tana surutai, wanda Amal ba za ta ce ta ji ko ɗaya ba. A ranta tana mamakin Muhibba, yaran da ke matuƙar girmama ta, ba ta taɓa sa su aiki suka ƙi ba. To me yasa yau ta sace ta ƙi cike da rashin kunya? To me ya kawo hakan? Ba ta da amsa. Kawai sai ta yi mata uzurin ƙila tana da wani uzurin. Maman Suhaima ta ɗaga labulen ɗakin tana faɗin, "Momin yara, na tafi." "To, a dawo lafiya. Amma ya za a yi da abinci? Ciwon kan nan ba zai bar ni na yi aiki ba. To ya zan maki Amal?" Bata ji amsar Amal ba ta ci gaba da magana. "Ni dai fita zan yi, ba kuma zan fasa fita saboda aikinki ba." Cikin sanyin jiki ta ce, "Ki yi haƙuri, ba nufi na kenan ba. Gani ne kar yara su dawo makaranta ba abinci. Muhibba ta ce ba za ta yi ba, sai ki san yadda za ki, don ba zan fasa fita ba." Amal ta zuba wa gurin da Saratu ta bari ido, kamar mai neman wani abu. Zuciyarta cike da mamakin duk me ya kawo hakan, me hakan yake nufi. Bata matsa wa kanta wajen sanin dalilin wannan sauyin ba, kawai ta sa a ranta yanayi ne. Bayan yara sun dawo makaranta, suka dame ta da tambayar abinci. Da ta ga za su dame ta ta ce, "Duk wanda yake buƙatar abincin ya zo ga kuɗin ya girka." Sumayya ta ce, "Haka kawai mun je makaranta mun kwaso yunwa da gajiya, kawai don mugunta ki ce baki girka mana ba, sai dai mu yi da kanmu, saboda ga 'yan wahala ko? Wallahi ba za mu yi ba, kuma sai Allah ya isar mana akan haƙƙinmu." Amal ta yi ƙoƙarin haɗiye ɓacin ranta ta ƙi kula su, domin ta fahimci hakan suke so, daga su har mahaifiyarsu. Tana jin Suhaima na faɗin, "Baƙar munafuka, shegiya, wallahi ko ta sake saka mu aiki ba za mu sake yi ba." Sumayya ta ce, "Yauwa ‘'yan ƙanne na, ba na so kowa ya sake yi mata aikin komai. Idan ta saka ku ku ce ba za ku yi ba."
To yaya Sumayya? Amal ta jinjina lamarin, ta san kuma wata matsalar ce ke shirin tunkararta. Ta yi addu'an koma menene, Allah Ubangiji ya kawo sauƙi cikin lamarin. Yau kam ta sha masifa kamar zai cinye ta ɗanye. Akan me zaki bar mun yara cikin yunwa? Saboda ban da lafiya, ka san haka kawai ba zan iya ba. Cikin fusata ya ce, ina zan sani, ai ko dan bakin halinki zaki iya ƙin yin girkin, tun da ke ɗin ba sanin zafin 'ya'yan kika yi ba. Murmushi ta yi mai cike da takaici, ta juya ta gyara kwanciyarta ba tare da ta iya furta wata kalmar ba. Ya fisgo ta da ƙarfi yana faɗin, ai wallahi baki isa ba, dole nake girka musu abin da za su ci. Cikin zafin rai ta ce, sai na ga wanda zai saka ni dole, haba, ai ko hayaniyarka da ta 'ya'yanka kaɗai sun isa su sa mutum ciwon kai. Ban tashi da lafiya ba, na faɗa, kun zo kun sa ni gaba da hayaniya, kun ƙi ku bar ni na huta. Abinci kuma idan yunwar ta dame su, su girka, ai mata ne su. Saboda su ɗin bayanki ne, a kan me za su zama bayina? Kansu fa za su wa ba ni ba, ko su ɗin kwano ban ce su ɗan mun ba, furata ta ishe ni. Daga haka bata sake tanka masa ba, ya yi masifarsa har ya gaji ya fice daga gidan. Bai jima sosai ba ya dawo, tana jinsa da yaran da alama abinci ya sayo musu. Tun daga ranar zamansu ya zama sai a hankali, yaran ba sa aikuwa, matuƙar tana da aiki, sai dai ta nemo almajiri ko 'ya'yan makwabta da suke shigowa gurinta. Ga rashin kunyar da suke mata, uwar kuma na kallo bata taɓa hana su koyi masu faɗa ba. Amma tsakaninta da mamansu ba wata matsala, za su zauna su yi fira cikin wasa da dariya. Aiki ne dai ba mai taya wani. Bayan ta gama gyaran ɗakinta, ta fito tana sharar cikin barandarta. Kasancewar yanzu idan suna shara ba sa share cikin barandarta. Haka idan suna wanke-wanke, na babarsu kawai suke wankewa, saɓanin da da duk haɗewa suke. Tana gama shara kawai Mujtaba ɗan kimanin shekara 11 ya ɗebo shara ya watsa mata a ƙofa. Cikin mamaki ta dube shi tana faɗin, haba Mujtaba, me yasa zaka mun haka? Waye ya sa ka? Ubanki ne ya sa ni. Ai kuwa ranta ya yi matuƙar ɓaci, har bata san sanda ta janyo shi, ta sa wata waya ta zane shi sosai ba. Ta ce, idan ka cika gobe ma ka sake, ka ga yadda zan ma. Ihun kukansa Saratu ta jiyo ta fito ɗaki ba shiri, dan da alama barci take, kukansa ne ya tashe ta. Ta riƙe shi tana tambayarsa, lafiya? Me ya same ka? Cikin kuka ya ce, Momi ce ta dake ni. Cikin sauri ta nufi ɗakin Amal tana masifa. Akan me zaki dukar min ɗa? Amal ta ce, ki tambaye shi ki ji. Ba zan tambaye shi ba, ke zan tambaya. Shikenan tun da kin matsa. Shara na ya zo ya watsa min wata sharar, da na yi masa magana ya zage ni, shi yasa na gyara masa tarbiyya, dan na fahimci yana da ƙarancinta. A fusace Saratu ta ce, ba fa zan ɗaukar maki dukan yarana ba, dan ba bayanki ba ne. Eh, dama ai ban faɗi cewar bayina ne ba. Ki sani duk abin da za su mun zan iya jurewa, amma banda su zage ni dan ba zan lamunci hakan ba. Saratu ta riƙo Amal za ta dake ta. Amal ta janye jikinta cikin murmushi ta ce, haba malama, da kenan, amma wallahi yanzu kishiya ta yi kaɗan, ta ce za ta dake ni na ƙyale ta. Idan an dake ki me za ki yi? Saratu ta faɗa cikin fushi. Amal ta zo gabanta ta tsaya ta ce, bismillah, gwada dukan nawa ki ga abin da zan yi. Tsaki Saratu ta yi ta bar gurin tana faɗin, aikin banza, me za ki iya ɗin idan an dake ki? Tausayinki kawai na ji, shi yasa na ƙyale ki, dan duka ɗaya zan maki ki tashi daga aiki. Amal ta yi dariya tana faɗin, oho dai, ai ba daga jikin ba ne, a zuciya abun yake, idan ba tsoro ba ki fito ki gani. Jin Saratu ta yi shiru yasa ita ma Amal ta yi shigewar ta ɗaki tana faɗin, na daina ragawa duk wanda bai raga mun ba, idan har kin so a zauna lafiya, zan fi ki farin ciki da hakan, idan kuma faɗan kike so, bismillah na shirya wa hakan. Yau kan bata san waye taɓo shi ba, ya shigo yana ta masifa, ko kallonsa bata yi ba ballanta na har ta kula shi. Ya samu wuri ya zauna. Amal, magana nake so mu yi da ke. Amal da ke kwance kan kujera mai cin mutum uku, ta dube shi tana faɗin, ina jinka, ki tashi zaune. Ba sai na tashi ba, dan kunne yake ji ba jiki ba. Sanin halinta na kafiya yasa ya ci gaba da magana. Yanzu Amal, kina ganin irin wannan zaman da muke ya dace? To me rashin dacewarsa? Ta mayar masa da tambayar ba tare da ta dube shi ba. Yau fa Amal, shekarar mu 2 da aure, amma ko hannunki ba kya bari na taɓa cikin daɗin rai, in dai ba cikin rigima ba, ballantana kuma na kusance ki. Ni dai na gaji da rigimar nan. Don Allah komai ya wuce, mu dawo tamkar sauran ma'auratan. Wani banzan kallo ta watsa masa kafin ta ce, to ni bai ishe ni ba, yanzu ma na fara, ba zan taɓa amincewa da kai ba. Kasa danne fushinsa yayi ya ce, shi kenan, shege ka fasa, don kawai kin ga ina lallaɓa ki, To an daina lallaɓa kin, kuma dole sai kin bani hakkina, dan domin sa na auro ki, ba wai dan na saki gaba ina kallon ki ba, na kuma ciyar da ke a banza. Ta miƙe daga kwanciyar da ta yi ta zauna ta ce, to ba sai na ga yadda za a mun dole ba, ai kuwa za ki gani, zan kuma baki matuƙar mamaki. Ta kai bakinta za ta saka sweet ɗin ya suɓuce mata ya faɗi ƙasa. Hakanan sai ta ji jikinta ya yi mata nauyi, ba za ta iya sauka daga kan gadon ba, ballantana ta ɗauki sweet ɗin. Hakanan ta haƙura da shansa, duk da kuwa ranta yana son shi. Alhaji Kasimu yana zaune a falonta, yana jiran ya ga ta yadda Amal za ta zo gare shi. Shiru shiru har ƙarfe 12 bai ga ta fito ba, hakan ya sosa masa rai sosai. Ya fa gasan da ta ɗauki sweet ɗin. Ko dai Hamza ba gaskiya yake faɗa masa ba, idan haka ne gaskiya bai kyauta masa ba. Ya miƙe tsaye yana faɗin, bari dai na duba na gani. Barcinta take cikin kwanciyar hankali, tamkar bata da wata damuwa. Cikin ɓacin rai ya nufe ta yana faɗin, yau kam duk yacce za a yi sai dai a yi, amma sai na fanshi sadaki na. Tsautsayi kamin ya isa gurin Amal ɗin, ya yi tuntuɓe da wani abu da ba zai tantance ko meye ba. Ya bugu sosai don kuwa wani irin zogi ya ji kafarsa na yi masa. Ya yunƙura don ya tashi daga inda ya faɗi, amma ya gagara tashi. Haka ya kwana a zaune, zogin kafar tasa ya hana shi ya runtsa. Da asuba Amal ta tashi yin sallah da fitila a hannunta, tana haskawa sai kan Alhaji Kasimu da ke zaune a gefen gadonta. A ranta ta ce, shi kuma wannan me yake yi a nan? Hararta ya yi cikin zafin rai ya ce, malama, lafiya kike haska mun fitila a ido? Amal ta kauce masa ba tare da ta ce komai ba. Ta yi shigewarta toilet. A ranta tana faɗin, masififfe kawai, ko sallah ba a yi ba zai fara masifarsa da ya saba. Bayan ta yi sallah ta zauna tana lazimi. A ranta tana tunanin abin da ya hana shi tashi ya yi sallah. Gashi har gari ya fara wayewa. Alhaji Kasimu duk yanda ya so ya tashi ya kasa. Hakan ya matuƙar ɗaga masa hankali. Dole ya nemi taimako. Ke Amal, kira mun Saratu. To kawai ta ce da shi. Ina kwana maman Suhaima? Lafiya ƙalau. Babansu ne ya ce a kira ki. To, ina zuwa. Sai da ta idar da shirya wa yaran sannan ta tafi. A falo ta tarar da Amal ta tambaye ta, yana ina? Ta ce, yana ciki, ki shiga. Bayan ta shiga, ya faɗa mata halin da yake ciki. Hankalinta ya matuƙar tashi. Alhaji, garin yaya hakan ya faru? Tsautsayi ne kawai Saratu. Ya ba ta amsa a taƙaice. Ta taɓe baki a ranta ta ce, ba wani tsautsayi, baƙar jarabar ka ce dai. Yarinya 'yar cikinka tana gara ka yanda ta so, don ka mai da kanka baya. Ta yi tsaki marar sauti, ta yi iyakar ƙoƙarinta ta kasa ɗaga shi. Cikin kuka ta ce, Alhaji na fa kasa. Shi kansa dauriya kawai yake, yanda yake jin zogin nan kamar yayi ihu yake ji. Cikin ƙarfin hali ya ce, ki sa a kira man Malam Bello maƙocin nan namu. Cikin sauri ta ce to, ta fita ta aiki Sumayya. Amal sai a lokacin ta fahimci abin da ke faruwa. Mai gidan ne ba lafiya? To me ya same shi? Ba ta da mai bata amsa. Ita ma ɗakin ta shiga, wanda kusan a tare suka shiga ɗakin Saratu. Lafiya, me ya faru? Saratu ta ce, gafara can, baƙar munafuka. Ai ko me ya same shi da saninki, dan a ɗakin ki ya kwana. Cikin sanyin jiki Amal ta ce, idan na sani me zai sa na tambaye ki? Ni wallahi ban san bashi da lafiya ba, dan bai faɗa mun ba. Gafara malama, kin san baki isa ki rufe ni da daɗin bakinki ba, dan ba irinsa nake ba. Wallahi kuma duk abun da ya samu mijina ba zan yarda ba. Hukuma ce za ta raba mu. Amal kam hankalinta ya matuƙar tashi, musamman lura da ta yi Alhaji Kasimu baya cikin hayyacinsa. Wannan ya sa san bata kula da maganar da Saratu take faɗa masa ba. Suna haka suka jiyo sallamar Malam Bello. Saratu ce ta bashi izinin shigowa. Yana shiga ya ga halin da Alhaji Kasimu yake ciki na rashin hayyacinsa ya ce, Subhanallahi, me ya same shi? Cikin kuka Saratu ta nuna Amal tana faɗin, kaga bakar munafukar da take son kashe shi nan, so take ta mayar da ‘'ya'yana marayu don cika wani baƙin buri nata. Ya ce, asha, ke kuwa me ya kai ki aikata hakan? Amal kam in banda kuka ba abun da take, tsoro ya shige ta. Me yasa Saratu take so ta yi mata sharri akan abun da bata san faruwarsa ba? Ta dubi Saratu ta ce, ki ji tsoron Allah, kar ki yi mun ƙage akan abun da ban da masaniya. Kin san kin yi kaɗan ne maki sharri, kuma wallahi duk abun da ya samu mijina ba zan yarda ba. Kun ga, duk ku daina wannan tada jijiyoyin wuya, a yi ƙoƙarin ceton rayuwarsa. Malam Bello ya samu wasu samarin majiya ƙarfi suka ɗauke shi zuwa mota. Saratu ce kaɗai ta bi su. Amal ta zo shiga mota Saratu ta ce, baki isa ki bi mu ba, salon ki ƙarasa shi a can? Malam Bello ya ce, koma gida ki zauna, kai Salisu, kar ku bari ta fita ko ina, har sai mun dawo. To Malam, Allah ya bashi lafiya. Amin.
Amal kam hankalinta ya matuƙar tashi. Me yake shirin faruwa da ni ne? Ni Amal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta koma cikin gida da zulumin abun da zai biyo baya. Tun suna hanya Saratu ta kira yaranta, ta faɗa musu abun da ke faruwa, don kuwa ta tsorata da yanayin da baban nasu yake. Yayi nisa, babbar 'yarsa Raihana ta samu mijinta ɗaki, wanda ke shirin fita wurin aiki, babba ne a 'yan sanda. Cikin kuka ta zayyane masa abun da yake faruwa. Cikin tashin hankali ya ce, ko me mijin Raihana zai ce? Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba, domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo, ku mu huta lafiya.